الحمد لله القائل: الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، ينقوى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء قوة ربيع الثاني، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 da wato shida, wanda ya daidai da 16 ga watan 10 shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Idan irin wannan bugun ne, tunda na ga shi mafi yawancin yan uwa ke da shi, za su duba shafi na 99, kuma wannan shine majalisi na 20 a 41. Muna cikin wato wannan littafi na Ashifa wanda yake tattauna haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka ya zamanto a fasalin da muka tsaya a baya shine husnul ishrati wal adabi, wato fasalin da yake magana akan kyakkyawar mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ladabi, sannan da kuma ainihin wato shimfiɗa kyawawan ɗabi'u. To shine nan inda za mu tashi, inda yake lallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ashara sini, na yi wa manzon Allah hidima shekara 10. Ma'ana Anas yana ƙaramin yaro mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta kai shi wa sallama, ta ce gashi nan wannan yaron abin da take buƙata kawai shine dinga wa Annabi hidima. Ita mahaifiyar Anas ɗan Maliku ita ce Ummu Sulaimi. Ita kuma Ummu Sulaimin ita ce matar da sadakinta har duniya ta tashi ya fi kowace sadaki wato tsada, mamar Anas ɗan Maliku. Matsala ta addini yasa aka rabu da mahaifin Anas da ita. Wadaka lokacin da suka rabu, Abu Ɗalha ya zo ya ce yana son ta, zai aure ta. Ta ce mace a ce ma ba a son su. Sai ta ce sai dai matsalar kawai shine ni musulma ce, kai ba musulmi ba ne, so ba ta yadda za a yi alaƙa ta aure ta haɗa tsakanina da kai. Tar wani ya zamanto shine sadakin aure shi da ita. Da haka lokacin da ya taho zai musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ga Abu Talha can na hango yana zuwa, kuma ina hango hasken musulunci tattare da shi. Ya zo ya karɓi musulunci kuma ya inganta imaninsa. Wannan yasa lokacin da Allah ta'ala ya saukar da lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun mataki na nagarta ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar da abin da kuke so. Naka yana da gona Bairuha, ya ɗauke ta ya ci ya danƙa ta, ya ba da ita saboda Allah, kuma ya miƙa ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan ta aure wato a shi wannan bawan Allah Abu Talha, Anas ya taso ƙarƙashin kulawarta, sai ta ɗauki Anas sai ta kai shi gidan manzon Allah, sai ta ce abin da take so shine dingawa manzon Allah hidima. Shi yasa za ku ga maƙiya Allah daga cikin waɗanda suke sai sun rusa hadisansu akwai Anas ɗan Maliku, tunda yana ƙaramin yaro ya lizimci gidan manzon Allah. Akwai matsalar da shi kaɗai zai iya ruwaitowa al'ummar duniya me ya faru. Yanzu kamar matsalar ayar hijabi, Anas saboda shekarunsa a lokacin shi kaɗai zai iya ruwaito maka abin da ya faru a lokacin a Madina. To shine yake faɗa cewa.
Khadamtu Rasulullahi 10 sinin, nayi wa manzon Allah hidima shekara 10. Fama qala li uffin qattun, annabi bai taba ce min batir da dai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane wannan kalman da yace fama qala li uffin qattun, yuqalu, akan ce uffin lahu ay qadran lahu, wa qila ihtiqaran lahu, wa qila istiqlalan, wa fihi sitt lugatun, yana da lugogi ya kai guda ainihin wato shida. Da haka shine abin da Qur'ani ya faɗa ta uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi, da kuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Wa ma qala li shay'in sana'atuhu lima sana'atahu, yace ban taba yin wani abu kuma manzon Allah ya ce man dan me kai, wala li shay'in taraktuhu lima taraktahu, ko wani abu da na bashi annabi ya ce dan me ka bashi. Kun ga wayannan hadisai ne da suke cikin Bukhari da Muslim. Wannan mai lamba 2768, Muslim mai lamba 2030 da ainihin wato tara. To saboda haka wani lokaci idan annabi ya aike shi, in ya je ya ga taron yara, tun da yaro ne, in ya tsaya aka kama wasa, in annabi ya ji shiru-shiru sai ya fito, sai zo ya samu Anas yana wasa, sai ya zagaye shi, sai je uzurin da zai sake dawowa ya zagaye Anas yana wasa, ya zo gida ya zaman shi. Kuma in Anas ya shigo gida ba zai tambaye shi ba ina ka tsaya, ya aka yi ka tsaya. Kaga in mu ne da ai yaro zai gane kuren shi Allah. Eh, ko kuwa? Eh, wanda haka shi ma'aiki bai ɗauki lamarin duniyar nan da zafi. Eh, an fahimta yi. Shi yasa ko ga Zaid bin Harisa, ai lokacin da babansa izo ice ya tafi da shi, ya ce wa baban, kai uba ne kaɗai, shi kuma annabi uba ne da ƙari. Mai ma'anan uba da ƙari? Mu'amalar da manzon Allah zai maka, duk duniya baka da mahaifin da zai iya maka wannan mu'amala. Ka gani? Wa an Aisha take cewa ma kana ahadun ahsana khulqan, babu wani mutum da ya kasance mafi kyawun ɗabi'u min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama irin annabi. Ma da ahu ahadun min ashabihi wala ahlu baitihi illa qala labbaika. Ba wani daga cikin sahabbansa wani abu ya taso ya ce yana gayyata annabi, ko wani daga cikin mutanen gidansa, annabi sai ya amsa kira ya ce masa labbaika. Mutane na kallon shi ba kowa bane. Eh, sai a ganka kai kana shehin malami ka bullo area, a ce ai wajen wani aka zo, a yi ta mamaki, yanzu wani har ya kai wani zai iya zuwa gurinsa, ko kuwa? A gane fa duk wanda fa addini ya haɗa ku da shi fa, kuka haɗa a hanyar Allah, shine naka. Kun san yanzu abin ya zama barikinka, aljihunka, iya kuɗinka, iya shagalinka, iya yadda mutane za su abin nan, to iya yadda mutum zai abin nan. Yanzu menene dalilin saukan abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama? Eh, duk da yan shi'a suna ƙarya, suna cewa wai ba annabi bane, wai Usman ne ya gama fuska. Haka suke cewa, yan iska maƙaryata kawai. Ai Allah ya sa wata rana wani tare ni akan wannan kadiyar. Wasu daga cikin su ma jahili ne, ko littattafan su ba sa karantawa. Eh, an gane, an fahimta yi. Yanzu wannan abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, dama waye mai wa'azin a cikin su? Sayyidina Usman ne ko annabi? Wato in ka kalli halin wasu fa, ko yadda ka san kaman Allah ma sun fi Allah san annabi. Fadaka ko Allah ne ya faɗa ba Qur'ani akan manzon Allah, to suna ganin shi kansa Allah fa ba fa haka ya kamata ya faɗa ma annabi ba. An fahimta ai? In kuma ka kalli lisanin hal ɗin mu a yanzu, tare da lalacewar mu da cin amanar mu da rashin gaskiyar mu, abinda muke nunawa shine fa mun fi magabata san annabi. Haka muke nunawa yanzu. Eh, Allah ya ce wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna. Saboda wa'annan mawadatan da kake gani, wa ma alayka alla fa anta lahu tasadda, sai ka kauda kai, wa ma alayka alla yazakka. Wa amma man ja'aka yasa, wannan wanda suke mawadatan, ina ruwanka in ma wani yaƙin imani a cikin su, me ya shafe ka? Eh.
Dalilin saukar fa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Kuma ai zaka ga fikihun da annabi yake da shi ai yana da kyau wajen dala idan manyan gari suka karɓi da'awa, gari zai zauna lafiya ko ba zai zauna ba? To sun sa sharaɗi, sun ce idan annabi yana so su zo inda yake, to a ware musu ranar su wacce za su zo a matsayinsu na manyan gari. Ragowar duk gama garin mutane da annabi yake da alaka da su ta karantarwa, in fa sun zo gurin to karfa a gansu a gurin. Allah ya ce a'a, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zin wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Shi yasa kaga nan Allah ya ce wa ma alayka Allah ya zakka. Wanda yake yana me matsalar ka dan bai ba Allah ba. Amma wa amma man ja'aka yas'a, wanda ya zo yana gaugawa, huwa yaksha, fa anta anhu talaha. Allah sai ce kalla innaha tazkira. To da haka wannan shine, kun ga duk wanda ya aiko wa annabi gayyata cikin sahabbansa yana tashi. Wani lokaci ma sahabi yana zaune, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi aune ba sai ya ga sahabi ya zo, annabi ya zo gidan shi. Yanzu kaman wata rana da daddare, sanda aka yi hijira aka bar garin Makka aka tafi Madina, babu kuɗi. Wata rana kawai da daddare annabi ya fito daga gida, lokacin da bai yi tsammanin dare ya fara da zai ci karo da wani mutum ba, yana fitowa sai ya ga Abubakar da Umar. Sai ya ce musu ma akhrajakum hadhihi sa'a, me ya fito da ku wannan daren yanzu? Qala, sai suka ce alju'u ya rasulullah, wala yunwa ce ta fito da mu daga gida. Manzo Allah ya ce na rantse da Allah wanda raina ki hannunsa, abin da ya fito da ku daga gida ni ma shi ya fito da ni. An tafi Madina babu ko sisi, dan lil fuqara Allah ya dinga ce musu ai. Sai ya ce musu to mu je gidan wani mutum, mutumin Madina, ansari ne. Ko da suka je, annabi ya sa aka yi sallama, ya tambayi matar ina mijinta yake, ta ce ya tafi ya je ya nemo mana ruwa mai daɗi. Yana dawowa ga dumbujan dabino ya taho da shi. Da ya ga annabi, ya ga Abubakar, ya ga Umar, sai ya ce barka da manyan baƙi da suka sauka gidana, ba su sauka gidan kowa a duniya ba sai gidana. Kaga ai tashi suka yi suka kai mai ziyara ta bazata a lokacin da bai ma gidan, bai san cewa za su zo ba. Kuma waɗanda suka kai ziyarar nan fa manzon Allah ne da Abubakar da Umar. Yasa aka kawo ruwa mai sanyi aka aji, ya aji dumbujin dabino ya ce su fara da shi, kawai sai ya ga ya ɗauki wuƙa. To sai manzon Allah ya gane abin da zai da wuƙan, sai ya ce masa iyyaka wal haluba, ina maka kashedi da wacce tafi mai. Ma'ana yanzu zai je ya ɗauko wata dabba daga cikin dabbobin shi, kuma sai ya duba wacce ya san tafi kowace girma zai yanka saboda tarbar bakuncin annabi da ya zo. To shine annabi ya ce masa iyyaka wal haluba. Da aka yi je ya ɗauko akuya aka yanka, aka yi farfesu, aka yi gurasa, suka ci. Sai da suka gama sai manzo Allah ya ce musu kuna ganin fitowar da kuka yi daga gida kuna jin yunwa, yanzu kuka ƙoshi ni'ima ce? Sai suka ce ya ce masa na Abubakar da Umar. Sai manzo Allah ya ce to wallahi wannan ni'imar da kuke gani Allah sai ya tambaye ku akan ta, shine summa latus'alunna yawma idin anin na'im. To kai yanzu sono ka ci ka ƙoshi ka taki, kama ɗauka cewa wata ni'ima ce da Allah ya maka wani abu da za a tambaye ka akan ta. Yaushe ne? To sannan wa qala Jarir ibn Abdullah, Jarir ibn Abdullah yake cewa ma hajabani Rasulullahi qat munzu aslamtu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba sha makanci ne ba tun lokacin da na musulunta. Wala ra'ani illa da Allah ya bakka a tsaye lafiyar kalau har yanzu ya maka ni'ima babba. Ko ba haka ba ne? Kai yanzu gari waye abin da kake fama da shi shine zaka fita ka je ka nemo mai za a ci. To zaka je asibiti zaka ga wani a kwanci shi ba lafiyar, ba abincin, ba ma kuɗin da za a sai maganin. Gashi an kawo shi asibiti. Kai ka samu Allah ya raga ma ya baka a tsaye da lafiyar, amma kana ta ihu kana ci ana cikin bala'i. Je asibiti ka gani. Kuma kwanan nan ba haka ba ne ana ta fama.
Yarinya ce ta zo gidana, malam, budurwa ce, ta kai shekara 20 da wani abu. Sanda ta zo ba ta da lafiya, ta baro yayarta a gida ba ta da lafiya, ta baro ƙaramin ƙaninsa a gida kwance bai da lafiya. Ya za yi? Eh, ya za yi? Haka fa ake ta fama kwanakin nan fa. Mafi yawancin asibitoci in ka je sai a ce maka gado ma babu, ana jiran sai an sallami wani ma sannan wani ya samu space. Ba ka ake fama ba? Haka ake ta fama. Amma dai mu mun san Allah baya kuskure kuma baya sabon aiki. Yanzu ba ku ga ambaliyar ruwan nan da aka yi ba a daidai lokacin da ya zama to, shi yasa Larabawa ke cewa li kulli madarratin nafi'a. Duk abin da kaga ya zo ya cutar, to kuma a ɗaya gefe yana da nashi amfani. Yanzu ɗaya daga ciki, Dr. Abubakar Kyari, ba ku ga abin da ya faɗa ba? Ya ce wannan ruwan da aka yi, akwai mutanen da aka yi masa sihiri shekara 40 da wani abu, an ji an bubbunne shi a makabartu, ba wanda ya san inda aka binne. Amma yanzu da ruwa ya zo ya tono kabarin, waɗanda duk suke cikin matsala ne sun warware. Ka gani, mutane kun zo kun cika gari da bala'in shirka da waye. Shi yasa kala rawi ya ce wallahi dole tattalin arziki ya karya, a rasa wanda zai farfado da shi. Eh, ta yaya? Yanzu kwanan nan fa wannan ije fa kabari can Guru garin Allah, ya zo yana cewa wai halin da ake ciki, wai farashin man fetur ya tashi, wai shehu farashi ya kusa kai 2000, wai sun kawo ƙara kuka gurin shehu, wai shehu ya daɗe yana musu, wai ya musu ya ƙara musu na kabari fa. Ina faɗa muku, yana ce muku Allah raga ma mutane, ba ku yadda ba. Wannan abun kaɗai bai sai sa su Tinubu su ta ƙoƙarin shawo kan matsalar ƙasar nan su kasa ba. Eh, wallahi ita kaɗai wannan matsalar da kuke gani, na rantsi da Allah ta isa duk wanda aka zo aka tasa a matsayin shugaba al'amura su wargaje. Ai yanzu Makka da muke ta sha'awa, Saudiya, ai yana daga cikin sirrin wannan iskancin da wannan shirman ba za su bar shi a yi shi a can ba. Kai kana ganin ko kabarin annaba za su baka kaje kana roƙon annaba haka? Eh, abin suka ga za ka yi ba daidai ba a kabarin sai maka ya haji, ya haji, haram haram. A Uhudu da Baki'a da ina ne da yarika mabambanta an kawo an ajiye, duk wanda ya zo ziyara sa mai wa'azi cewa ga yadda ake ziyara, saboda kada a yi bid'a a sabawa sunnan manzon Allah a gurin a zo a shiga matsala. Eh, sai nan hawa malam. Ai shi yasa na ce muku kar ku ɗauka shekara 2027 in kun ɗauka su Tinubu ne matsala, ba ku ɗauka irin waɗannan abubuwan su ne matsala ba, kun yi kuskure. Wallahi ba yadda za a yi abin da aka san Allah ne kaɗai zai iya yi. Wani mutum ya mutu an jibga mai ƙasa baro 15, a je ana neman a ci yayi. A in kana ganin ƙarya ne, ba shi Tinubun yanzu shine shugaban ƙasa ba? Nan garin ba akwai gwamna ba?
Akwai.
Dan Allah wani cikin ku gobe ya ganganci ya tafi gidan rediyo ya ba da sanarwa ya ce a matsayinsa na mai girma gwamna, ya ga me zai faru. Yanzu mutane yan uwanku ba wanda ya isa ya munaza'a da su akan matsayinsu a zauna lafiya, sai Allah ne wani zai munaza'a da shi akan matsayin shi a zauna lafiya? Ai kowa shirkan nan bai santa. In kuma kana ganin a'a, in an yi shirkan nan za a zauna lafiya, dan Allah je ka gidan rediyo yanzu ko gidan TV ko ka je ka hau social media, a duk shafin da kake da shi ka ba da sanarwa ka ce a matsayin ka kai ma na mai girma shugaban ƙasa, wallahi za ka gane ka yi shirka da su ba za su yafe ma ba. To sai Allah kawai, saboda shi mutane suka rena, sai kawai wani ya zo kirikiri abin da ya san Allah ne kaɗai zai iya yi, sai ya ce wani ya yi. Saboda kuma mutane Allah sun mayar da shi abokin wasansu, shikenan kuma sai Allah ya kawo ido sai ya zira musu. Ai wallahi ba zai yi ba. Eh, wala dole tattalin arziki ya karya a rasa wanda zai farfado da shi. Ka gani, in za a gyara a gyara. Inda irin wannan shirman kuka ɗauka cewa wai su Tinubu su ne matsala, ba irin wannan abubuwan ba ne matsala. A'a, ai da gwari, wallahi za ku ai gwari. Allah ya sa mu dace. To shine sai yake cewa wa yaqbalu uzul al mu'tadiri, annabi yakan karɓi uzurin mai uzuri. An fahimta yi karɓar uzurin ne sa in abu ya faru annabi bai yanke mutane hukunci. Yanzu Hatib ibn Abi Balta'ata Yana cikin sahabban da aka yi hijira aka baro Makka da su aka taho Madina. Ya baro dukiyarsa da iyalansa. Asali shi ba ɗan Makka ba ne, bai da dangi a nan. Lokacin da bai da wanda zai kula mai da abin da ya baro, Annabi yana Madina yana shirin zai tashi ya je Makka yaƙi. Sai Hatib ibn Abi Balta'ata sai ya samu wasiƙa, sai ya rubuta, sai ya ba wata tsohuwa, sai ce gashi abin da ke rubuta a cikin wasiƙar shine ta sanar da mutanen Makka cewa manzon Allah yana nan yana shiri zai zo yaƙe su. Wannan tsohuwar ko ta tashi ta tafi da wannan wasiƙa, sai da ta yi rabin hanya sai Allah ya sanar da manzon Allah cewa ga abin da aka shirya. Annabi ya tashi Miqdad bin al-Aswad da Khalid bin Walid da Ali bin Abi Talib, ya ce su bi matan nan su je su karɓo masa wasiƙan nan. Ko da suka je suka same ta, suka ce ta ba su wasiƙa, ta ce babu. Suka ce mata wallahi wanda ya ce musu su karɓo, wallahi ba za su iya komawa su ce mai babu ba, dan in babu ba zai ce akwai ba. Ko ta ba su, ko in zai kai ga sai sun keta haddinta sun mata tsirara. Amma wai su koma Annabi ya ce akwai su ce babu, a wannan magana ba za ta yi ba. Eh, ta ya Annabi zai ce musu akwai abu su to sannan ta ce babu, ita ce gaskiya Annabi ya ƙarya? Kaga ba zai yi ba. To da ta ga haka sai ta kwance kitsanta, sai ta ɗauko wasiƙa sai ta ba su. Da ta ba su sai suka dawo, sai aka buɗe aka ga abin da ke ciki. Sai manzon Allah ya kira Hatib ibn Abi Balta'a ta zaunar da shi, ya ce masa Hatib, me yasa kai haka? Sai ce masa la ya Rasulullah, ban yi haka ba dan shakka ko dan munafunci ko dan kokonto akan addini. Yace ka san ni ba dan gari ba ne a asali, ba ni da kowa, na baro kaza kaza, na yi haka ne dan su ɗauka ina tare da su, amma la ya Rasulullah, ba na tare da su. Umar ya miƙe ya ce ya Rasulullah, da'ani adribu unqa hadal munafiqi, banni in cire wuyan wannan munafiqin. Manzo Allah ya ce masa a'a, baka san cewa yana daga cikin mutanen da suka je Badar ba? Kuma Allah ya ce la'alla Allah itala ala ahli badrin fa qala ihmalu ma shi'tu. Ai yana daga ciki. Kuma wanda suka je yaƙin Badar, ai Allah da ya raba su gida biyu, ɓangaren da suka buga cewa qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Duk wanda ya fita yaƙin Badar da shaida Qur'ani dan Allah ya je. To da haka da ya faɗa mai haka sai manzon Allah ya ce masa a'a, kaji kaji. Kaga wannan shine karɓar uzurin. Shi yasa yana cikin abin da zaka karanta nan gaba zaka gani. To mu yanzu yana cikin abin da yayi mana wahala, hatta mu Ahlus sunna, ta fuskar mu'amala, rashin ba da uzuri da muna na zato yayi yawa a cikin mu. An fahimta yi? Rashin yi wa mutane uzuri da muna na zato yayi yawa a cikin mu. Da haka ko Qur'ani da ya tashi zai sauka cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sai ce la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya, kakku riƙi maƙiyana maƙiyanku a matsayin masoya, tulquna ilaihim bil mawaddati, za ku ɗauki soyayya ku jefa musu. Allah ya ce wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, bayan sun kafirce ma abin da aka zo muku da shi na gaskiya. Allah ya ce yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, su suka fitar da annabi da ku. Me yasa? Shine an tu'minu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah Ubangijinku kawai. Allah ya ce in kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai kun fito jihadi saboda ni, wabtiga a mardati, da kuma neman yardata, to kakku yi haka. Tusirruna ilaihim bil mawaddati, in kun ɓoye soyayya su, Allah ya ce wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, abin da kuka ɓoye da abin da kuka bayyana ni da ma na riga na sani. Da haka ya ce wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Da haka in yaskafukum yakunu lakum a'da'an. Abinda yasa Allah ya ce kakku, in suka samu dama akan ku to za su zama muku maƙiya, wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, za su yi amfani da hannuwansu da harshen ku za su cutar da ku. Sannan wa waddu law takfurun, za su yi burin ina ma a ce ku dawo ku zama kafare. Da haka Allah ya ce lan yanfa'akum arhamukum har zuwa ainihin wato ƙarshe. To kaga manzon Allah yana karɓar uzuri. Sannan qala Anas, Anas yake cewa man maltaqama ahadun Udhuna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wani bai taɓa matso kunnen annabi ba, fa yunahi ra'sahu, annabi ya matsar da kansa, hatta ya kuna ar-rajulu huwa alladhi yunhi ra'sahu, sai wanda yake magana din da annabi shi zai matsar da kansa. Ma'ana in ka matso kunnen annabi kuna magana da shi, annabi zai tsaya, duk abin da ka zo da shi zai saurare ka, sai kai da ka zo da maganin ka matsar da kanka ka gama faɗa mai abin da za ka faɗa. Wama akhadha ahadun biyadihi, bai taɓa kama ainihin wato wani bai taɓa kama hannunsa ba, fa yursil yadahu, wato isaki hannunsa, hatta yursilaha al-akhidhu, har sai shi wanda ya kama hannun manzon Allah din. Walam yura muqaddimar rukubatayhi bayna yaday jalisin lahu, ba taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallama wato a muqaddimar rukubatayhi bayna yaday jalis ya miƙe guyoyinsa ba gaban wani mutum ya zauna ba. Wa kana yabda'u min laqiyahu bisalam, annabi shi yake fara haɗuwa, ko kana da haƙƙin, an gane, ka fara mai sallama, saboda in an haɗu mafi alheri shine wanda ya fara. To duk sanda aka haɗu manzon Allah shi yake fara yin sallama, saboda ya zama shine mafi alkhairi sallallahu alaihi wa sallama. Wa yabda'u ashabahu bil musafaha, kuma shi yake farawa sahabbansa wa musafaha, da sun haɗu shi zai fara sallama kuma shi zai fara musafaha. To ta za a yi mai irin wannan ɗabi'ar ba zai zama yana da girma a zukatan wanda yake mu'amala da su ba? Eh, daga nan za ka fahimci wannan durƙuso da ake al'ada ce ta nan ƙasa, ba addini ba ne. Eh, sai a yi ta zubewa. Eh, yana yi ba durƙuso a yi ta zubewa, al'ada ce ta Hausawa da wasu ƙabilu a nan ƙasa, har ya zaman tore ni ne in an haɗin baka duka ba. Ga ma'aiki kun ga idan an haɗu da sahabbai bayan sallama shi yake fara ba su hannu. Yanzu kuma wani saboda tsabar girma, saboda girman shi ya fi na annabi, in ka ba shi hannu ka rena shi. Tsakani da Allah haka ne ko ba ka ba ne? Eh, saboda girman sa ya fi na ma'aiki. Eh, in aka ba shi hannu an rena shi. Akwai waɗanda fa saboda tsabar girma ko sahu ba haɗa da su wajen sallah fa. Eh, malam, ai malam, Allah ya gama da mutane tunda dai za a shiga ƙasa. Eh, ko kuwa tunda dai za a shiga ƙasa, abin da ake yi kenan. Ka gani? Ta shi yasa in kana so ka gane addini, wannan shine abin da Allah ya aiko annaba da shi, duniya zaka kalla. Ita sallama da Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha, in an gaida ku da wata gaisuwa kuma yadda kwatankwacin ta ko wacce tafi ta. Yanzu assalamu alaikum wa alaikum assalam, duk inda kuka haɗu da musulmi, yanzu mutum miliyan nawa ne suke tashi su je aikin hajji kowace shekara? Yanzu ka je ka duba a TV yanzu nan in mun gama, za ka ga adadi na musulmi masallacin Makka da na Madina bai yankewa daga adadi na masu ziyara in an gama aikin hajji. Duk daga nahiyar duniyar da mutum ya zo, in kuka haɗu ka ce mai assalamu alaikum wa alaikum assalam, ta isa a matsayin gaisuwa ta musulunci. Sai an ta zubi ba sai an ta zubewa ba. Eh, kuma ka je ka gani in an haɗa aikin hajji za ka ga ana zubi wannan. Bana kun san an mutu saboda an yi bala'in zafi. Mun taso daga Muzdalifa an kwana, da asuba an biyo hanya. Eh, to ana tafiya an sha wuya. Wani hakimi ya samu wani guri ya zauna yana huta. Mutanen ƙauye suka gani suna ran kai da ce ɗan ku tafi ku bani guri. Ya ce nan wa yake magana ran kai ne? Na gani? Lam yura qattu ma da rijlaihi, ba taɓa ganin annabi ya miƙe kafafunsa ba baina dai ashabihi, gaban sahabbansa, hatta yudayyiqa bihima ala ahadin, ta yadda kada annabi miƙe kafafunsa ya sa ya ƙuntata ma wani. Da haka duk in ya zo annabi ya saba da zaman zai lankwashe kafafunsa. An fahimta yi ya kurima man yadkhulu alaihi, Annabi yakan mutunta duk wanda ya shigo wajensa. Wa rubbama, wani lokaci ma, basata lahu sawbahu, wato annabi yakan shimfiɗa mu wanda ya shigo tufafinsa dan ya zauna. Wa yusiruhu bil wusada, ya fifita shi wadan bayan ya shimfiɗa mai shimfiɗa ya zauna, ya ce to ga abin jingina, shine fulo allati tahtahu, wanda shi annabi da shi yake amfani da shi. Amma ka zo gurin shi ya baka shimfiɗan, ya ce ka zauna, sannan ga abin jingina. Wa ya azimu alaihi, ka in ka ce ba za ka zauna ba, annabi yakan maka magiya ya haɗa ka da Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fil julusi alaiha, cewa ka zauna a inda ya maka shimfiɗa ɗin. In aba, idan mutum ya ƙi, in ya ce zauna, in ka ƙi, to sai maka magiya haɗa ka da Allah. Ka kusan ko cewa ya ka zauna bai maka magiya ba, ya isa ka zauna ko? To ballantana kuma ya maka magiya ya haɗa ka da Allah ya ce ka zauna. Ai kaga da yadda kake jin nauyi haka zaka haƙura. Eh, wa yukanni ashabahu, yakan yi wa sahabbansa alkunya. Wa yad'uhum, yakan kira sahabbansa bi ahabbi asma'ihim, da mafi kyawun sunayensu, takrimatan lahum, saboda mutunta sahabban. Me yasa? Saboda suna yana daga cikin abin da yake da muhimmanci. Naka Allah ya ce mana bisa lismul fusuq ba'da al-iman. Wannan yasa annabi ba zai kira kowa da mummunan suna ba. Shi yasa duk sunan da a zahiri kai ko da zaka duba kamusu na Larabci kaga cewa yana da wata ma'ana, in dai a zamanin annabi ana amfani da sunan, annabi ya san da shi, bai ce a canza ba, to sunan yana da kyau. An gane? Amma akwai waɗanda sun zo da sunaye, annabi ya ce a canza lokacin da sunaye yake da matsala. Daka duk sunan da annabi ya san da shi ana amfani da shi, bai ce wa mai sunan ya canza sunan ba, alama ne cewa wannan sunan bai da matsala. Haka je ka ga wani suna, ka je ka duba kamus ka ce to ai wannan ma'anar sunan ma ba shi da kyau. A annabi ya san da wannan sunan ana amfani da shi a zamanin sa, to sanin sa da kau da kai da kin magana a kansa ya nuna cewa kai kake ganin bai dace ba, amma a shari'a ya dace. Dan da bai dace ba, da manzon Allah wallahi bai zai ga abin da bai dace bai shi sallallahu alaihi wasallama. An fahimta yi. Wala yaqta'u ala ahadin hadisahu, annabi bai yanke ma wani mutum zancensa hatta ya tajawwaza, har sai ya gama, fa yaqta'ahu bi nahyin aw qiyamin, wato sai ainihin wato yanke shi da hani ko tsayuwa. Wa yurwa, an ruwaito bintiha'in aw qiyamin, da karewa ko tsayuwa. Wa ruya annahu kana la yajlisu ilayhi ahadun huwa yusalli illa khaffafa salatahu. Ba wani mutum da zai zo wajen annabi ya zauna annabi yana sallah face in ya gane gurin shi ka zo, ko da doguwar sallah zai, to yakan yi takhfifin sallar. Saboda haka ya sha zuwa da niyyar zai ja sallah doguwa, in an fara sallah in ya ji matan da suka zo da ƙananan yara, yaran sun fara kuka, annabi sai ya taƙaita ainihin wato sallah din. Saboda haka ita sallah asali limami yana duba maslahar mutane ne in zai jagoranci mutane. An gane? Shi yasa kaga ya faɗa cewa idan mutum zai ja sallah ya sani a cikin su akwai mara lafiya, akwai dattijo, sannan akwai zalhajja, ma'abucin buƙata. So kuma matsalar mutane yanzu imani yayi rauni. Duk abin da yake da alaka da duniya za ta gyaru, to mutane na da lokacinsa. Amma abin da duniya ba gyaruwa za ta yi ba, to ba su da lokacin wannan abu. Wadaka limamin in yi wa mutane sallar isha in minti 15 da fara ta da gamawa, wala ana gama sai kaga wani ya fita ya ce an tsananta wa mutane. Eh? Amma kafin fa ya zo masallacin, can wani guri zai aka yi ta musun Barcelona da Manchester da shi. Eh? Ba haka ake ba? Haka ake. Eh? Wani guri na je ranar nan na ja sallah, shafi ɗaya na ja. Wani ya ce wallahi ya manta ya ɗauka ko ta hajji da ake. Wallahi wahala. Wallahi ya ce wallahi ya ɗauka ko ta hajji da ake. Idan ka ce mutane ga abu za a raba kuɗi, to yanzu nan za ka ga ya tuna min kulli fajjin ami.
Amma in ka ce harka wannan ta Allah ce, to a tsaya tsakiya, su kuma mutane su sani dole a dawo a gyara lahira ta fuskar bauta ma Allah a lokacin da ya dace. Yanzu ga baki ɗaya karatun nan da ake awa ɗaya ne a tashi ba da wani abu. Sau nawa ake irin wannan karatun a sati ana? To wani a awa ɗayan a sati ɗaya ba zai iya bada. In ka gan shi ya shigo masallaci, sallah ya zo, in an gama kalas, shi kenan. Ka gani? To wani lokaci manzan Allah yakan yi haka. Saboda haka akwai sunnoni da malamai suka yi magana, sunnanul mahajura, wanda aka kaure shi. Yanzu yau Juma'a da za a ce wani limami ya zuwa mutane huɗuba, a gan shi kawai ya hau mumbari, maimakon inna alhamdulillah ya tattauna kaza, ka aji shi kawai yana qaf wal qur'anil majid bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum fa qala al kafiruna hadha, ya je ya kusan saura kwata ya sake zauna ya sake tasowa, suratu Qaf ita ce hudubar tasa. To wani ana gama zai ce an zo da sabon addini ha, ko ba ka bane? Me yasa? Saboda ba a saba ji ba. Kai ka sani wani lokaci in ta ƙure mana mukan yi sallah da Fatiha kaɗai, ba sura ba aya ko ɗaya. Da mun karanta Fatiha kawai sai in lafta ruku, khalas. Amma duk waɗanda muke can area sun in an yi ba matsala bane, saboda sun san da wannan karatun. Amma yanzu wani da za a zo yin sallah kawai ya ji ka ja Fatiha kawai daga nan ka tafi ruku'u ba sura, zai ce to sai ba ka bari an yi rafkanuwa ko kuma shi ya rafkanuwa, shi ya rafkanuwa, ka gani? To annabi yakan, akwai sahabban da fa saboda yawan karanta suratu Qaf da annabi yake a huɗu ba, wannan yasa suka haddace suratu Qaf daga bakinsa. Wa sa'alahu, sannan ya tambaye shi an hajatihi, akan bukatarsa idan annabi ya gama sallah. Fa idza faraga ada ila salatihi, idan kuma ya gama sannan in sallah zai sai ya koma. In ka shigo, idan annabi ya gane gurin shi ka zo ko ya kabbarta sallah, sai ya taƙaita sallah, sai ya saurare ka me ka zo da shi. In ka gama sannan sai ya koma, in ya sallame ka sai ya sake kabbarta sallah ya ci gaba. Sallallahu alaihi wa sallama. Wa kana aktharan nasi tabassuman, manzo Allah yana daga cikin wato yafi kowa yawan murmushi, wa atyabahum nafsan, sannan yafi kowa daɗin rai. Malam yanzil alaihi qur'anun aw yaghith aw yakhtub, matuƙar ba qur'ani ake saukarwa da annabi ba, ko ba wa'azi manzon Allah yake ba, shine aw yakhtub, ko ba huɗu ba manzon Allah yake ba. To kaga idan wa'azi ne ko qur'ani yana sauka, to shi qur'ani dama Allah da ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila, to yanayin sama yana sawa duk tsananin sanyi in ana wa manzon Allah wahayi, to sai kaga annabi gumi yake saboda girman maganar Allah subhanahu wata'ala. Ko kuma idan wa'azi yake, to kaga wa'azi ai ba a sa wasa ba ko kuma idan kuɗuba ce, to kuma dama ita kuɗuba kowa ya san ba ma a magana in ba lalura bace ta kama sai an yi magana. Wa qala Abdullah ibn al-Haris, Abdullah ibn al-Haris yake cewa ma ra'aitu ahadan akthara tabassuman, ban ga wani mutum ba wanda yafi yawan murmushi min Rasulillahi akan manzon Allah. Kaga annabawa suna murmushi ko kuma suna dariya ko? Allah madaukakin sarki ya faɗa a kisar Annabi Sulaimanu cewa fatabassama dahikan min qawliha, da aka kawo murmushi sannan sai aka kawo dahikan a matsayin hal. An fahimta? Bayan yayi murmushi sannan kasancewar yana murmushi kuma yana dariya, sannan ya ce wa qala rabbi auzi'ni. Da aka yi zamanto hatta Allah subhanahu wata'ala zai dariya gobe alkiyama, dariya wacce ta dace da shi subhanahu wata'ala. Yawwa, in ka tambaya ka ce wacce iri, sai in ce wala ban sani ba, ya dai faɗa kuma mun yadda mu mun yi imani, khalas shikenan kawai. Kamar yadda kai yadda Allah yana da rai, yaran take kai ma baka sani ba, ni ma ban sani ba. Ai dai ka yadda Allah ba gunki bane ko yana da rai ko? Kamar yadda kai yadda Alqur'ani maganarsa ce, Ko? Kamar yadda ka yadda yanzu haka Allah subhanahu wata'ala yana magana lokacin da ya so. Ya yake yin magana wallahi ban sani ba. Khalas, shikenan kawai. Eh? An fahimta yi? Yawwa. Ban sani ba, amma dai tun da ya faɗa ya ce yana da rai, wallahi na yi imani yana da rai. Yaran take wala ban san yadda ran Allah take ba. Khalas, shikenan kawai. To duk abin da qis ala hada, duk abin da yake sifa ce ta Allah, sashi akan wannan ma'aunin. Eh, ka yadda yana ji, eh yana ji, ya jin Allah yake wallahi ban sani ba. Ko kuwa yana gani, eh ka yadda yana gani, eh yana gani, ya ganin Allah yake wallahi imani ne yana gani, amma ya yake ganin wallahi ban sani ba. Shikenan. Duk kiyasi akan wannan. To shine sai yake cewa wa an Anas kana khadimul Madinati, ko kana khadamul Madinati, masu yin hidima na Madina, ya atuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sukan zo wa manzon Allah idan sallal ghadata bi aniyatihim, in annabi sallar asba, an fahimta yi, da ƙoransu, fi halma'u, ciki akwai ruwa, fama yu'ta bi aniyatin, ba yadda za a zo da wata ƙwarya illa gama sayyadahu fiha, face annabi ya nutsa hannunsa a ciki. Wa rubbama kana zalika fil ghadatil barida, wani lokaci ma a wayuwar garin da yake akwai sanyi, amma idan an gama kowa zai zo da ƙwaryarsa, sai a yi mai, sai a ajiye, sai manzon Allah ya dinga saka hannunsa a ciki. Yuridu bidhalika, yuriduna bidhalika tabarruka, suna nufin neman tabarruki ta hanyar ruwan da annabi ya saka hannu a cikinsa. Wannan kuma ittifaqan kowa ya yadda cewa ana neman tabarruki da abin da ya fito daga jikin manzon Allah. Eh, an fahimta yi. Shi yasa aka ce wajen mu'jiza, idan Annabi Musa, Allah ya ce wa idistasqa Musa liqaumihi fa qulna drib bi asakal mai, shi sanda idaka ruwa ya fara fitowa daga me, daga dutse. Shi manzon Allah nashi yafi ƙarfin wannan, ba hannun ne, ba daga dutse ba, daga hannun ne ruwa ke fitowa. Jaral ma'u min kafihi yaqdi bi naf'ihi ala sun'i maulahu ala khairi sun'ihi, haka Alfazazi ya fada. Saboda wannan dutse ne, wannan kuma annabi in an rasa ruwan daga tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ruwan yake fitowa. To wannan kaga ai wato ana neman tabarruki ko. To da haka Alfazazi yake cewa tiyamman bihi, ka nemi albarka da manzon Allah, sannan wani tabarruku bismihi, sannan ka nemi albarka ta hanyar in ka haifi ɗa ka sa mai suna Muhammad. Sai ya ce wala ta'du fi shay'in tariqata rasmihi, sannan kaka karkace wa hanyar da manzon Allah ya zana. To wannan matsayin shine Ahlus sunna suka ce na manzon Allah ne kadai. Yan bid'a kuma suka rabewa malaman su. Eh, yanzu kwanan nan ba ku ga shehi mai ta malmata ba, ya je kabarin ya samu wani tirin ƙasa kawai, wai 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 wani wali ne, wai Shehu Isa, wai Shehu Isa mai Zamzam, tilin ƙasa kawai je samu fa. Ni ko a ƙasan nan ne ko wata ƙasar ya je ne, wai yana daga cikin wai wali ne, wai yana daga cikin ko Adawa ko Samudawa ne. Ka duba dan Allah. To yanzu ka je ka ce ka gano kabarin wani wali yana cikin Samudawa ko dan Allah bai zai amfani mutane a yanzu? Eh, duk duniya fa barin faɗa muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, a duk wani annabi da ka sani a doron ƙasa, mutum ɗaya ne ake da tabbas cewa kabarinsa yana guri kaza, ana da tabbas shine Annabi Muhammad. Wallahi duk wani annabi da za a ce maka annabuwa na kabarinsa, wallahi sai dai hasashi, ba tabbas. Me yasa Allah ya haka? Saboda kabari ɗaya ne faɗi guraren daga cikin da bautar wani Allah ke farawa fa. Wannan dalilin yasa kaga shi kansa annabi kafin ya bar duniya sai da ya addu'a ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan, Allah kada ka sanya kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai. Yanzu wannan kwanan nan da ya tafi guru ya je yana cewa shehi na kabari man fetur ya tashi. Dan Allah da kabarin annaba a Najeriya yake, me kuke tsammanin zai faru? Eh, shi fa wannan fa an tabbatar dai bai kai annabi ba.
Abinda ko manzan Allah, dan Allah yanzu ƙasan nan da ake cikin bala'in nan, waye zai iya gyara ta? Walillahu yunajjikum min hawa min kulli karbin. Allah kaɗai ne zai tsiratar da mu daga wannan bala'in da duk wani baƙin ciki ma na nan gaba. Wallahi abin da ya je roƙa, ko annaba aka je Madina aka roƙa aka ce annabi, an yi shirka da Allah. Amma kaga ya tafi, to yanzu da kabarin annaba a Najeriya yake, me kake tsammani? To haka kawai ya je ya samu wani tirin tarin yashi, ya samu wani tarin ƙasa, ya ce wai yana cikin Samudawa ko Adawa ne ma ne, eh, har da mata. Eh, ya zo ya kawo cewa wai Abu Yazid al-Bastami, wai da ka san wai Abu Yazid al-Bastami ya ce wa man Arafa simi, wanda ya san sunana ya shiga aljanna. Eh, ka san sunan Abu Yazid al-Bastami kawai ka zama dan aljanna.
Lokacin da ya faɗa ma sun sani yanzu.
Eh. To shine ya kiyasi, ina kuma ga wanda ya san sabon Shehu Tijjani? Eh, saboda Allah fa. To eh, haka wani ya ce wai bala'i zai mamaye ƙasa, an zagi sabon Shehu Tijjani. Allah ya sa mu dace. Al-fasl as-sabi'u ashara, fasali na 17, ash-shafaqatu war-rahma. Wannan ya ƙunshi wato tausayi da kuma jin kai. Wa amma ash-shafaqatu war-ra'afatu, amma jin kai da tausasawa, war-rahmatu da rahama, da jami'il khalqi, ga dukkan halittu. Wa qad qala Allah ta'ala fihi, Allah ya faɗa cikin haƙƙin manzon Allah yake cewa azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai saka ku cikin wahala, to wannan abin ta damun manzon Allah yake. Da haka ya zamanto harisun alaikum, annabi yana muku kwaɗayin kowane irin alkhairi. Da haka ya zamanto bil mu'minina, dangane da masu imani, ra'ufur rahimun, manzon Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara faɗa cewa ma arsalnaka, ba ma aiko ka ba, illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zamanto jin kai ga talikai. An fahimta yi? Sai dan ka zamanto jin kai ga talikai. To wannan an yi abin da malaman balaga suke cewa ƙasar sifa al mausu, ta yadda aka kawo nafayu sannan aka kawo wato alistisna. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala ba'duhum, wasu daga cikin malamai suka faɗa suka ce fi min fadlihi sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin falalar annabi, anna Allah ta'ala a atahu ismaini min asma'ihi, ya ba annabi sunaye guda biyu daga cikin sunayensa. Faqala, sai ce bil mu'minina ra'ufur rahim, dangane da masu imani annabi ra'ufun ne, rahimun ne. Yanzu idan muka ɗauki wannan ka'idar, za mu ɗauka duk wanda yake da wani suna kuma idan Allah yana da wannan sunan, shi ma ya samu aron wannan sunan. Yanzu huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamu al-mu'min. To nan gurin kowa me shi? Mu'min, insha Allah ko? To shi ma Allah al-mu'minu. Ya dai? Eh, kai al-mu'minu, Allah ma al-mu'minu. Ya dai? Eh, ko kuwa kana fatan haka ko? A'a, ai ba yanzu ba fatan kai dai almuminu, kai sunanka yanzu almuminu, nan kuwa almuminu, mumini ko? Shi ma Allah almuminu. Ya za a yi? Baka gane ba? Daga cikin sunayen Allah akwai al'alimu, sannan daga cikin sunayen Allah akwai alhalimu. Allah da ya zo maganan Annabi Ishaq, sanda yana wa Annabi Ibrahim bishara, ya ce fa basharnahu bi gulamin alim, sannan fa basharnahu bi gulamin mai halim. Allah al'alimu, shi ma alim, shi ma halim, shi ma mai halim. Ya za a yi? Idan mutum ya shiga wuta, ana ɗanɗana mai wutar, za a ce zuk, ɗanɗana, innaka antal azizul karim. Waye al'azizu? To ga kuma ɗan wuta al'azizu kuma alkarimu. Ya za a yi? Eh, ko kuwa can wancan mun karanta huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku Allah ya faɗa cikin suratu wa qala al-maliku tuni bihi. Al-maliku ya ce ku zo min da shi astakhlisu nafsi, ya ra'ayi eh.
Na'am.
An fahimta yi. To mun kawo wannan ne saboda abin da ake ce musu at-tawaffuq fil asma'i, in an samu dacewa wajen suna bai kuma lizimta cewa ba dole ma'anar sunan iri ɗaya. Da wannan zaka fahimci cewa a ce Allah subhanahu wata'ala ya daidaita a al'arshi, wani ya daidaita, kawai at-tawafuq ne aka samu na sunan istawa istawa, amma ba dole istiwa'in Allah ya zama daidai da na wani ba. Babu alaka. Kamar yadda ka yadda sunanka almuminu, shi ma Allah wa, amma ka san ai yadda Allah yake almuminu ba haka kake ba ko? Eh, shi in ma an ce ma Allah almuminu, me ake nufi? Eh, shin ana nufin wanda ya imani ya gasgata wani abu shi ake nufi? Kaga ba shi ake nufi ba ko? Eh, ana nufin wanda yake aiko manzanni sannan ya gasgata su ta hanyar ba su mu'jizoji, shine almuminu din, ko ba gaskiya ba? An fahimta yi. To wannan yana daga ciki naka, dole yana daga cikin abin da zan zo in yi magana a kansa shine irin wa'annan. Kun san ba abin da ya cutar da addini a nan ƙasar irin fassara direct translation. Shi yasa na ce muku idan mun zo ƙarshen wannan babu, gashi nan, wa min shafaqatihi annahu da'a rabbahu wa ahadahu fa qala ayyuma rajulin sababtuhu. To irin wa'annan shubuhohin ne sai na ji wannan mutumin kwanan nan yana kawowa, wanda shi yasa na ce da ya yi tarara gefe. A farko wasu suna sauraren shi ba su gane aƙidarsa ba. Kun san ɗaya daga cikin abin da zai cuci mutane, kun ga neman abinci, neman tuwo, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu a halin da Najeriya take ciki yanzu, duk wanda zai zo ya dinga sukar gwamnati, wallahi ko muguwar aƙida ya taho da ita sai mutane sun karɓa. Kuma duk wata muguwar aƙida da aka zo aka dasa ma mutane ita nan ƙasa, za ka samu sai da mai ita ya lulluɓe ta tukun na farko da cewa zai ƙwato wa mutane haƙƙinsu, gwamnati ta cuce su, shine malamin Allah, sai da ya samu karɓuwa sannan ya baza mutane muguwar aƙida. Shi wancan nazariyan alaihi min Allah ma yastahiqu, ba haka aka fara ba? Ko ba haka aka fara ba? To ku yi hankali, ku kuma kun yarda cewa duk wanda zai zo yana zagin gwamnati, yana zagin shugabanni, to shine malamin Allah. Yawwa, sai ta muka ce mu da yadda ka gan mu haka karanta wannan ba za mu canza ta. Yawwa, wanda ya ga ya yadda da mu zai bi ya bi, wanda ba zai bi ba to ya rage ainihin wato nashi. Bari in ba da misali ku ji wasu hadisai da yake kawowa. Eh, bari ku ji.
Ba ni na faɗa ba. Sannan Allah yake cewa la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ya Rasulullahi, kai baka san su ba, amma mu mun san su. Kai baka san su ba, ya Rasulullahi, amma ni in ji Allah na san su.
Ana ji, ana ji.
Allah ya ce sanu azibuhum, sai na musu azaba. Allah ne da kanshi zai faɗa. Sanu azibuhum, sai na musu azaba. Marrace ne azaba ma biyu zan yi musu. Azabar duniya in sun zo mutuwa Allah zai musu azaba, sannan kuma su mai raduna ila azabin azim, sannan ran tashin alkiyama su gangara cikin azaba mafi girma. Wannan aya alqur'ani ce. To kaga kenan yana nuni a cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suka saba manzon Allah. An gane Hausa? Akwai waɗanda suka saba manzon Allah.
Kaga ya ce yana nuni a cikin sahabban manzon Allah akwai wanda ya suka saba wa annabi. Da labarin tambaye ku aqidar Ahlus sunna dangane da sahabbai, dama sahabbai ma asumai ne? Suna kuskure ko ba sa yi? Suna yi. Amma me yake nufi da akwai wanda suka saba annabi? Ai mun faɗa qadiya ta Uhudu, Allah da nassin Qur'ani ya ce wa asaitu, kuka saba, min ba'di ma arakum, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima. Minkum man yuridu dunya, kai sahabbai ne kada aka samu wani yana son ganima wani bai so, amma da aka gama Allah ya ce wala qad afa anku, ni Allah ne kuka wa laifin kuma na yafe muku. Ba haka ba ne? Ba wanda ya ce aqidar Ahlus sunna dama sahabbai ba sa kuskure. Ba mu faɗi wannan ba. Mu abin da muka ce Suna da hanyar samun gafara da wani ɗan adam a bayan su bai da irin wannan hanyar. Haka ne? To amma bari ku ji shi, ku ji.
Kaman misali a kisar a Muwatta Malik, a ina ganin kaman daga nan ne ko na ga yana daukewa ne, ban san me ya dan samu matsala ne nake gani, amma ba damuwa, za mu ci gaba da karatun mu. In ya kawo shi kenan, ma bai kawo ba shi kenan. Sai ya zama na cewa kaman a cikin Muwatta idan ka duba, akwai hadisin nan da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wasu daga cikin sahabban shi ranar tashin alkiyama za su tashi. Idan suka tashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga an yi hanyar wuta da su. Idan ya ga an yi hanyar wuta da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tambaya ya ce, "A ya Allah, waɗannan sahabbai na ne, ya na ga an yi hanyar wuta da su?" Allah zai ce, "Baka san abin da suka kirkira bayan ka ba." Kaga wannan hadisi yayi kama da irin wannan. An gane Hausan? Wannan hadisi yayi kama da wannan ayar ko? To su ne irin hadisai ko kuma ayoyin da ya kamata a ce sun yi kama da juna. Amma wasu hadisan wallahi suna cin mutuncin man.
To bari ku ji, zai ce wasu hadisan suna cin mutuncin manzon Allah. To zai zo zai buga misali. Yanzu ayar da ya kawo cewa Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun, wanda suke zagaye da ku laraban ƙauye, Allah ya ce akwai munafikai. Duk da shi a wani karatunsa da ya tashi fassara al-a'rabu sai ce larabawa, wanda ba a ce al-a'rabu da ma'anin Laraba sai dai mutanen ƙauye ko? Sai ya ce Allah ya ce wa min ahlil Madina, haka nan cikin mutanen Madina, maradu alal nifaqi, akwai wanda suka kangare akan munafincin da la ta'lamu, ba za ka san su ba. Allah ya ce nahnu na'lamu. Me muka sha faɗa cewa muka yi sahabi daban, munafiki daban. Domin ayar da ta zo kafin wannan sai da ta kasa sahabbai gida biyu, cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, dama sahabbai ko dai ya zama yana ɓangaren muhajir kowa, والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Da aka gama ne kaga duk wanda ba muhajir ba, ba ansar ba, dama munafiki ne. Sai Allah ya ce to wa mimman haulakum min al-a'rabi, to su sai su ɗauko munafikan sai su ce kuma sahabbai ne, ba dan komai ba shine dan ya ba su damar zagin Abubakar da Umar, shine dalili. Sannan suwa suka fara zagin sahabban Annabi a Madina? Munafikai ne. Allah ce wa idza laqul ladhi wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu, in an ce musu ku zo ku imani marka, sai su ya za mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Duk wanda ka gan shi yanzu yana kan aqidar shi'anci, billahi allazi aqidar wa'ancan munafikan na kai na farko yake kai ta zagin sahabbai. Amma bari ku ji.
Manzon Allah ne, suna cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, akwai hadisin nan da Abdullahi bin Ubay ya rasu, hadisi na cin wada. Dan shi zo gurin Annabi, ya roki Annabi ya bashi riga ya mai likafani da shi. Manzon Allah ya ba da riga, ya ce a mai likafani da shi. Da manzon Allah ya ba da riga, aka je aka mai likafani da shi, sai ya zamana bayan ya mai likafani sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Ya Rasulullahi, na mai likafani, ina kuma roƙonka ka mai sallah." Sai manzon Allah ya zo zai mai sallah. Manzon Allah da ya zo zai mai sallah, fajazabahu Umaru, haka aka ce. Sai na Umar ya fusgo manzon Allah. Yanzu saboda Allah.
To kun ga inda nake ce muku illar fassara direct translation ko? Yanzu kalman jazaba a larabci ma'ana nawa take ɗauka? Yana daga cikin ma'anar jazaba shine in zaka bin kange ka in ce kakkai, ba sai na fusgo ka ba. Eh? A yanzu yan ɗariƙa da suke yin wani abu su shiga wani hali a ce jazaba ta kama shi, dala fusgo shi aka yi? Eh? Dala ba kuna jin suna cewa jazaba ta kama shi ba? A to wannan shine abin da nake faɗa muku cewa yana daga cikin ma'anar matsalar direct translation na kalma, yana daga cikin matsalarsa wajen fassara addini a ƙasar Hausa. To wannan kalmar da ya faɗa da wasu kalmomi da ya faɗa, tunda za mu karanta hadisin ayyuma rajulin sababtuhu dan ya kawo wannan, to sati mai zuwa duk za mu haɗa mu ba shi amsa akan ababen da ya magana. Barku da wannan.
Sannan kuma ya kamata Mutane su sani. Wai
Ya kamata mu haɗa mu bashi amsa.
Sannan kuma ya kamata mutane su sani. Wai shin maganar da ake na zagi da ake cewa mabiya Ahlul Baiti ko mabiya Shi'a Imamiyya ko Zaidiyya ko sauran Shi'a suna zagin sahabbai, don Allah, don san Annabi, mutum ya koma ya duba Sahihul Bukhari, hadisi na 4683.
Kun ji, wai mabiya Ahlul Baiti.
Ko mabiya Shi'a.
Eh, mabiya Shi'a. Amma fa har yanzu ya ƙi yadda ya faɗa wa duniya shi mai mawƙifinsa. Amma saboda yana tattauna matsalolin ƙasa, yana da wannan muguwar, na rantse da Allah, da wannan muguwar aƙidar tashi. Billahi allazi, gara wa'annan shugabannin na Najeriya masu sace kuɗin da masu wannan muguwar aƙida. Ba za ka gane ba sai an tafi lahira. In sun cuce ka, in an je lahira akwai hisabi. Amma wallahi duk wanda ya haɗa ka da muguwar aƙida, ka bar aƙida mai kyau, aka je lahira wuta Allah zai saka. Eh, amma yanzu saboda kawai mutane sun ruɗe akan neman tuwo, sai ga wani lokaci abin bakin ciki, sai ka ga in wani lokaci sai ga ma wai Ahlus sunna ne zai turo maka wai ya faɗi wani abu wai ka ji. Eh, so saboda haka da shi da wancan na Katsina, kwanan nan zan fara rafkar rafka ta karatu. Kuma ai akwai shafukan da ake tattauna. Allah ya sa wani gangancin cewa zai fito ya tare ni. Wannan shine abin da zan faɗa. Saboda haka ku yi hankali, ku ba hankali. Yawwa, ku ba hankali. Kuma ƙasan nan in mutane ba koma suka yi suka gyara ba, kakka ɗauka ko wani malami mai wani baki da wani taratsin da zai zo wai shi, a'a, kowa dai abin da zai kawai. A koma ga Allah. Yawwa, a daina jayayya da Allah cikin lamarinsa, a sallama wa Allah lamarinsa. Irin wa'annan masu muguwar aƙida, in an zo ana maganan zagin wali, ana cewa ba zai bar ƙasa ta zauna lafiya ba. To ai mun babu aula zagin sahabbai shi zai hana ƙasa zaman lafiya ai, ko ba shi ba ne? To wayannan fa su ne sun kasa fitowa ma su faɗa su ce aƙidar su kaza ne, saboda munafunci. Eh, kiri-kiri kana ganin abin da ko gwamnatin ƙasar ku ba za a iya jayayya da ita ba akan haƙƙinta, amma sai kaga kuma ana jayayya da Allah akan wannan haƙƙin. Kuma wai mutane suna so sai sun ga daidai a haka, saboda kawai ba su san waye Allah ba. Eh, ai ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka in za a dawo a gyara, a gyara. Shi yasa muka ce muku shekara 2027, wallahi kar ku ɗauka wayannan na kai su ne matsala, mu dai 'yan ƙasan mu ne matsala. In an fahimci wannan karatu, in an dawo an gyara shi kenan, in ba dawo an gyara ba shi kenan. Amma ta yaya za a yi mutane haka kawai kana kallo? Yanzu Annabi Yaquba ya shiga matsala ba na rasa Annabi Yusuf. Ƙarshen lamari ai cewa inna ma ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lam. Ƙarshe na kai kukan baƙin ciki na da damuwa ta zuwa ga Allah. Da Allah, halin da muke ciki, wajen waye kamata mu kai kuka? To sai kai wani ya je kabari sai ce shehu, shehu, man fetur ya tashi, shehu ya kai kusan 2000, shehu mun kawo kuka, shehu ku taimaka, shehu kun yi mana, kun ƙare mana. Eh, to me ya rage ma Allah? Eh, shehu ya kawo musu mafita, shehu ga samari mun ɗebo masu zuciya, shehu kaza, shehu kaza. Eh, saboda Allah kuma ku ce wai ba a takara Allah ba. Eh, a nan ƙasan ne fa wani ya zo yi waƙa fa Baba Uban Allah in yasi, kalmar da ko a wajen Yahudu da Nasara da Ƙur'ani isauka ice kafirai ne, baka taɓa jinta ba a gurinsu. Wai ya ce wai ya za a yi a ce Allah bai da uba? To in Allah bai da uba, to shi shege ne. Allah yana da uba ne, uba ne shine Inyasi. Wannan waƙa fa muna da ita ba. Baba Uban Allah Inyasi, sannan ku ce kuma wai Allah bai raga muku ba haka. Eh, ha, a ci gaba. Allah ya sa mu dace. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.